Mahaifiyar Rarara ta samu kuɓuta daga hannun 'yan bindiga, wanda yau yau mawaƙin ya tabbatar da haka. Wato na daɗa fahimta cewa ita rayuwa ga baki ɗayanta damuwoyi sun fi yawa. Dole sai dai ka yi haƙuri, ka jure da ƙaddara mai kyau da kuma mara kyau. Sai dai a duk da haka fa ƙalilan ne suke iya yin nasara da jaraba da Ubangiji yake musu. Masu haƙuri kenan. Kuma da wannan nake fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya kiyaye gaba, Dauda Kahutu. Kuma Allah ya ba mahaifiyarka lafiya, ya ƙara mata ƙwarin gwiwa. Ta ɓangaren jama'ar gari kuma, ma'ana mutanen Najeriya baki ɗaya, ban ware na kowane ɓangare ba. Ina yi muku addu'a, iyayen waɗanda aka ɗauka Allah Ubangiji ya bayyana su. Iyayen waɗanda aka kashe su ma Allah ya ji kansu. Iyayen waɗanda aka tozarta Allah Ubangiji ya saka musu. Kazalika kuma duk irin damuwar da kuke ciki a matsayinku na 'yan uwana 'yan Najeriya, ina fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya fidda ku daga cikin wannan damuwar. Tabbas babu wani mahaluki da zai faɗa cikin ibtila'i. A ni ta ɓangare na, na kasa masa addu'a. Ko da kwa kare jini muke da kai, biri jini. Allah Ubangiji ya ƙara zaman mana da ƙasanmu lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.
Subscribe my YouTube.